Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Litinin 11 ga watan Sha'aban. Hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, daidai kenan da 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiyya. Ƙungiya mai rajin kare tattalin arziki wato SERAP ta shigar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙara a gaban kotu bisa zarginsa da ƙin baiwa ministan kuɗi da ministan tattalin arziki Olawale Edun umarni ya bayyana da kuma tabbatar da an hukunta wasu 'yan kwangila da suka karɓi kuɗi kimanin miliyan 167,000 daga ma'aikatun gwamnatin tarayya 31, amma suka gaza yin aiki ko guda ɗaya. A cikin waɗanda aka yi ƙarar akwai babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a na ƙasa wato Lateef Fagbemi SAN. Ƙarar da aka shigar ranar Juma'ar da ta gabata zuwa babbar kotun tarayya da ke Legas, SERAP ta buƙaci kotun da ta tursasa shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya umarci ministan shari'a don yin adalci da abin da ya dace. Ababen hawa da sauran kayayyaki da yawa ne suka ƙone sakamakon ƙonewar wata tashar ɗura man gas a Sabon Wusa cikin ƙaramar hukumar Tafa a jihar Neja. Wani rahoto ya bayyana cewa wutar ta tashi ne a daren ranar Asabar, inda ta shafe wasu sa'o'i tana ci kafin a samu shawo kanta. Wani mazaunin yankin mai suna Abdul Sabon Wusa ya bayyana wa manema labarai ta hanyar wayar tarho cewa fashewar ta dugunzuma hankalin mazauna yankin, inda suka fara guje-gujen neman tsira da rayukansu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta kama wasu manyan masu safarar hodar Iblis zuwa Najeriya. Hukumar ta kama waɗanda ake zargi ne a babban filin sauka da tashin jiragen sama na Fatakwal da kuma na Murtala Muhammad da ke Legas. A cikin wani jawabi da aka fitar jiya Lahadi, mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya bayyana cewa ɗaya daga cikin waɗanda aka kama yana amfani da shaida guda biyu da take taimaka masa wajen tsallake iyakar ƙasar. Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula masu zaman kansu ta CSO da kuma Cibiyar Samar da Nagartaccen Shugabanci da Wayar da Kan 'Yan Ƙasa ta CCLA wato CCLCA ta bayyana cewa samar da tarin jihohi a Najeriya ba shi ne zai magance matsalar ƙasar ba. Babban daraktan cibiyar Gabriel Nwabu ne ya bayyana hakan a tattaunawarsa da manema labarai a jiya Lahadi a birnin tarayya Abuja, inda ya ƙara bayyana cewa maimakon samun mafita ga tarin matsalolin da suka addabi ƙasar, samar da ƙarin jihohin zai ta'azzara su ne kawai. Cibiyar bincike da samar da ci gaba a harkokin sadarwa da yaɗa labarai ta yankin Afirka wato SIMDA ta gano adadin mutane kaso 51 cikin ɗari ne ke sauraron rediyo a Kano, sannan maza ke kan gaba wajen sauraron rediyon, yayin da aka gano an fi sauraron gidajen rediyon Freedom, Dala, Arewa, Rahama, Express, sai kuma sabbi da suka haɗa da Masa, Premier da kuma GCMX. Babban jami'in da ya jagoranci binciken Dr. Isa Nasidi ya ce sun tuntuɓi mutane 737 cikin ƙananan hukumomi tara, uku daga kowace shiyya, yayin da suka gano an fi sauraron rediyon a yankin birni fiye da yankunan karkara. Masu kallon mu, duka-duka ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim, da 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Mansur Umar nake.